أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa a duk mako. Kamar kullum, Mustapha Said Ibrahim ne zai jagoranci shirin, kuma har ila yau a cikin shi wannan shirin namu akwai Sheikh Hujjatul Islam wal Muslimina, wato Sheikh Harun Abdulsalam, malamin da yake mana bayani a cikin shi wannan shirin. Karamakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muku barka da zuwa dai.
Ahlan wa sahlan.
To masha Allah, sunan ku madalla. To masu kallon mu, kamar yadda aka saba, kafin mu tsunduma cikin shirin kai tsaye, za mu koma ga ku masu kallon mu domin mu karɓi wannan saƙon, sai ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi, inda muka karɓi wannan saƙo. To idan ba a manta ba, shi shirin Magada Annabawa shiri ne da yake warware mana shubuhohi a aƙidun Shi'a. Kuma idan ba a manta ba dai, har ila yau wato muna cikin asali na biyar a cikin usuluddin, wato al-ma'ad. Kuma a yau in Allah ta'ala ya ara mana dama, za mu shiga cikin wato bahasi akan abin da ya shafi ceto. Wa za a ceta, waye yake yin ceto? Sannan kuma an sani duk mutumin da ya kai ma'ana ƙololuwa wajen saɓon Allah ko kuma wato dai wani abu dai ya yi dai ba daidai ba a nan duniya, to yana buƙatar a cece shi. To yau za mu ji wannan da ma wasu bayanai daga wajen malam insha Allah. Akramakallah, za mu so mu ji abin da muka ambata a ciki, musamman ma dai abin da ya shafi ceto a cikin Alkur'ani da ma ruwayoyi da sauransu. Insha Allah, bismillah.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani ne a cikin asali na biyar daga cikin usuluddin, wato kenan al-ma'ad, makoma. Wanda kuma cikin wannan asalin mun ambaci cewa akwai mas'aloli daban-daban wanda malamai na aƙida suka tattauna ƙarƙashin wannan asali ɗin na ma'ad. Daga cikinsu akwai wannan mas'ala ɗin da kuka ishara zuwa gare ta, wato ash-shafa'a. Ceto kenan.
Ceto.
Wanda bahasi ne wanda malamai sun yi bahasin shi a cikin littattafai na aƙida ƙarƙashin wannan asali na ma'ad. Sannan kuma ba kawai malamai ba na makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, dukkan malamai na makarantu na musulunci ɓangaren Ahlus Sunna su ma sun yi bahasin wannan abin nan, wannan mas'ala ɗin ta shafa'a, wanda kuma kowanne ya ambaci dalilan shi a cikin Alkur'ani mai girma da kuma a cikin sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam wurin tabbatar da wannan mas'ala ɗin. Sannan kuma ko da za a samu wani saɓani a tsakanin makarantu na musulunci a cikin wannan mas'ala ta ceto, to zai zamanto kenan a cikin wasu sashen tafasil ɗin mas'ala ɗin ne da kuma juz'iyat na wannan mas'ala ɗin. Amma in ba haka nan ba, asalin mas'ala ɗin ba a da saɓani a kai.
Kanta.
Musulmi gaba ɗayansu a mazhabobinsu suna itikadi da ceto. Sannan kuma haka nan kuma abin da ya shahi mas'alolin da suka alakanta da ita. To shi yasa za mu gani wannan mas'ala ɗin tana da muhimmanci. Kuma musamman idan muka dubi janibobin da take tattare da shi na tarbiyya.
Da kuma janibobin da suke take tattare da shi na itikadi, shi ma zai ƙara nuna mana muhimmancin wannan mas'ala ɗin.
Na'am.
Kuma wannan abin da ya kawo rashin saɓani tsakanin musulmi game da abin da ya shahi wannan mas'ala ɗin shine cewa wannan mas'ala ɗin ta kasance a cikin Alkur'ani mai girma da kuma nassosin addinin Musulunci an bayyana ta bayyana wanda yake na ƙarara, wanda baya buƙatan ya zamanto sai mutum ya yi dogon tunani kamin ya fahimta me ake son a ce, ko sai ya zo da wasu istidlalat kamin ya zamanto ya iya isar da wannan saƙon da ake so a fahimta game da wannan mas'ala ɗin.
Na'am. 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 Na'am.
To sai dai game da abin da ya shahi fahimta, nan wurin ana samun bambanci.
Na'am.
Ana samun bambanci sosan gaske janibin abin da ya shahi fahimta. Wani zai fahimci cewa misali ba wani wanda zai yi ceto in ba Allah Subhanahu wa ta'ala ba.
Na'am.
Wani zai fahimci cewa asasan ba wani maganan ceto.
Na'am.
Wani zai fahimci cewa akwai ceto amma iyakashi misali nan duniya.
Na'am.
Ko kuma wani ya fahimci cewa misali wanda ya kamata a nemi ceton shi dole ya zamanto yana raye.
Na'am.
Ire-iren wannan mas'aloli ɗin na fahimta game da abin da ya shahi mas'ala ɗin, nan wurin ana samun bambancin fahimta.
Na'am.
Kuma ma'al asaf ana iya ganin janibin firak na addinin Musulunci waɗanda suka wuce gona da iri kan ɓangaren abin kan wannan mas'ala ɗin, kan musamman wanda ake cewa firak na Wahabiyya ko Salafiyya, suna da irin wannan tunanin na zai iya kai su ya zamanto sun kahurta musulmi
Na'am. A shi ita kan wannan matsala ɗin. Na'am. Na'am. Subhanallah. Eh.
game da ainihin watan wasu fahimce-fahimce wanda suka shahi wannan mas'ala ɗin.
Na'am.
Musamman janibin abin da ya shahi neman ceton wani, sannan musamman shi wani nan idan ya zamanto baya raye.
Na'am.
Sun yi maganganu da dama a kan shi, wanda kuma sun akan wannan asasin ma'al asaf sun kahurta da yawa daga cikin musulmi akan wannan, kuma a ƙarshe kahurtawan zai kai zuwa ga halatta jini, tunda suna kai su zuwa ga mustawa na shirk, zamanto sun alaƙanta su da yin shirka da Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am, sosai ma kuwa. Gaskiya ne. Mm. Mm. Sosai. Mm. Mm. Na'am.
Sannan a ƙarshe zamanto kenan sun hidda su cikin addinin Musulunci.
Ya subhanallah.
A ƙarshe kuma sai zamanto sun rattaba musu dukkan ahkam wanda suka shahi mushrik ko kuma kafiri ko abin da ya kama da haka.
Mm. Na'am. Subhanallah. Mm.
To shi yasa yana da kyau ya zamanto a bahasi na aƙida dole ana buƙatar ya zamanto an fahimta hakikatan idan Alkur'ani yana tarraha wasu mas'aloli ko kuma sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam tana bayanin wasu mas'aloli, me take nufi da su, sannan kuma menene haƙiƙanin abin da waɗannan mas'alolin suka ƙunsa.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wa. Mm. Na'am. Na'am.
Wannan idan ya zamanto mutum ya yi kuskuren fahimta, to zai zamanto kenan ya faɗa a cikin kuskure babba, ta yanda wannan zai kai masa ya zamanto ya tasiri cikin alaƙan shi da musulmi, sannan kuma zai tasiri akan shi kankan shi imanin shi da kuma alaƙan shi da Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mhm. Na'am. Mm. Mhm.
To shi yasa ana buƙatan duka kuma wannan hanya wanda yake fiyayye kuma wanda yake ba wani hanya in ba shi ba, shine dole ya zamanto an anshi ilimin addinin Musulunci da kuma fahimtin addinin Musulunci zuwa ga ahalin shi.
Na'am. Mhm. Gaskiya ne.
Idan an karɓi abu wurin ahalin shi, to zai zamanto kenan an dace.
Na'am.
Amma idan ya zamanto an karɓi abu zuwa ga waɗanda suke ba ahalin shi ba, to zai zamanto an kuskure.
Mm. Gaskiya ne. Musamman ma in suna yi wa abin hassada, za ka ga abin sun mayar da shi wato mummunan abu mara kyau sosai.
Kuma eh, na'am, sosai, saboda in har ya zamanto kenan mutum bai anshi addini ba a inda Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarce shi ya ansa, ko a inda manzo ya ce a ansa a bayan shi, to zai zamanto kenan yana cikin ruɗani na fahimtar menene haƙiƙanin addinin.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm. Na'am. Sosai. Mm.
Yanda zai ɗauka cewa ya fahimci addinin tunda ba ga man ba a ɗin shi ya ɗauke shi ba, zai zamanto kenan ya kuskure.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Wannan shine abin da duniyar Musulunci kenan yana fama da shi tsawon shekaru.
Mm. Gaskiya ne.
Tun bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wa sallam ana fama da wannan mas'ala ɗin har yau.
Sallallahu alaihi wa. Mm. Subhanallah.
Kasantuwa an kauce ma su Ahali na shi wannan addini da kuma jagorori na wannan addini waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maida al'umma zuwa gare su.
Mm. Umarni. Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Musamman idan muka yi la'akari da hadithin thaqalain wanda mun sha mai tashi a nan wurin kan cewa manzo a bayan sha bar mana abubuwa guda biyu ne, da Alkur'ani da iyalan gidansa.
Na'am. Mm. Na'am.
Ba kenan kana son ka fahimci Alkur'ani, kana son ka fahimci sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole ta hanyar iyalan gidan shi ne.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mm. Gaskiya ne.
Idan ya zamanto ka kuskure ma wannan hanya ɗin, to zai zamanto za a iya samun ka cikin tunani kuma wani iri ne.
Gaskiya ne.
Kuma wannan abin da mu gani kenan cikin mabahis na aƙida, masaloli daban-daban an musu ba haguwar fahimta, kuma akan asasin su an kafurta musulmi.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Kuma har yau ana fama da wannan musiba ɗin, kuma ba za a gushe ba ana fama da ba a koma ma asalin inda Annabi ya ce a yi riko ba, to zai zamanto kenan ana cikin wannan matsala ɗin.
Mm. Subhanallah. Allah ya kiyashe mu.
To game da ainihin wato wannan matsala ta shafa'a, za mu iya ganin cewa na farko dai kamar yadda muka ishara kan cewa matsala ce wadda ba a samu saɓani a kan ta ba wurin tabbatuwar ta kan cewa akwai ta.
Mhm. Na'am. Mm.
Kuma tana da alaƙa ne da wasu mutane daga cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda waɗannan mutanen sun kasance kenan su ahalin kaba'ir ne.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mm. Na'am.
Watan kenan su ma'abuta manya-manyan zunubai ne, wanda kuma dalilin waɗannan manya-manyan zunuban sai zamanto kenan sun cancanci shiga wuta.
Zunubai ne. Mm. Mhm. Na'am.
A halin kenan sun bar duniya ba tare da sun tuba daga wannan kaba'ir ɗin ba.
Na'am.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin rahamar shi mai yalwa wadda tafi komi yalwa, Allah subhanahu wa ta'ala yana gafarta ma bayansa kurakuran da suka yi na ƙananan zunubai.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Idan har sun bar wannan duniya ɗin ba su tuba a kansu ba, Allah subhanahu wa ta'ala yana kau da kai.
Mhm. Na'am.
Amma game da abin da ya shafi manya-manyan zunubai, to wannan lazim ya zamanto kenan mutum ya samu sakamakon shi.
Mhm. Ya salam.
Kenan abin da zai iya hitar da shi cikin wannan yanayi shine ceto.
Allahu akbar. Na'am.
To shi sa kenan addinin musulunci za mu iya ganin irin rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala na cewa har su waɗanda suke aikata kaba'ir, to akwai tsammani ya zamanto in har ba su yanke wannan gada da akwai tsakaninsu ba da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma tsakaninsu da waliyan Allah subhanahu wa ta'ala, to zai zamanto kenan suna da wannan dama na ya zamanto sun samu wannan ceto ran tashi alkiyama.
Mhm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Amma ma daman sun yi watsi da wannan gada ɗin kwata-kwata kuma sun karya wannan gada ɗin kwata-kwata, to zai zamanto kenan babu wata sila wadda za ta haɗa su da masu ceto.
Na'am. Mm. Subhanallah.
A ƙarshe sai zamanto kenan sun dawwama a cikin azaba wal azbila.
Subhanallah. Sai ya zamanto kaga ƙarshen taɓewa kenan.
Na'am.
Mm.
To shi sa janibin da ya shahi al'amarin tarbiyya na wannan mas'ala ɗin yana nuna mana muhimmancin mutum ya zamanto ya iltizami da riƙo da Allah subhanahu wa ta'ala, musamman janibin tauhidi da kuma kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm. Na'am. Na'am. Mm.
Hakanan kuma da riƙo da waliyan Allah subhanahu wa ta'ala da itirafi da haƙƙinsu da kuma jagorancinsu a kan al'umma.
Na'am. Mm. Na'am.
Wannan yana da muhimmanci. Don wannan shine gadan da zai taimaka mutum ko da Allah ya sa kenan bai iya tuba ba.
Na'am.
Misali, rashin taufiki ya hana shi ya zamanto kenan ya tuba daga kaba'ir har ya bar wannan duniya ɗin.
Na'am. Mhm.
To albarkacin wannan sila ɗin da adda kwai tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala na tauhidi, albarkacin wannan sila ɗin da adda kwai na tsakanin shi da waliyan Allah subhanahu wa ta'ala na itirafi da haƙƙinsu da kuma jagorancinsu, zai zamanto kenan ya ba shi wannan dama na samun cetonsu.
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. Mm. Allahu akbar. Mm.
Wannan shine za ka iya ganin kenan bahasin da aka yi a game da wannan matsala ɗin.
Na'am.
Amma Alkur'ani mai girma ba shakka ya yi tarhin wannan matsala ɗin kuma cikin ayoyi daban-daban.
Mhm. Na'am. Na'am.
Sannan kuma duk kusan sabanin da muka samu game da abin da ya shahi fahimce-fahimce game da wannan matsala ɗin, muna yi mu alaƙanta shi da fahimtar mutane game da Alkur'ani.
Mhm. Na'am.
Wani lokaci mutum zai zo a wurin Alkur'ani mai girma yana neman ya san menene mawƙifin Alkur'ani mai girma, menene mahangan Alkur'ani mai girma game da wata mas'ala.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Kenan a nan wurin za mu iya ganin kenan ya zo ne da matsala.
Mhm.
A Wurin Alkur'ani kuma yana neman Alkur'ani ya warware masa wannan matsala ɗin.
Ma'ana ya zo da cuta yana son ya samu waraka.
Na'am, ya zo da tambaya yana neman ansa.
Na'am.
Irin wannan zai zamanto kenan mutum hakikatan yana son ya koya daga Alkur'ani ne.
Na'am.
Irin wannan hakikatan zai nuna kenan mutum yana itikadi da Alkur'ani kuma yana itimadi da Alkur'ani kan cewa shi Alkur'ani yana iya ba shi ansa akan dukkan mas'alolin shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma idan ya zamanto akasin haka, kamar ya zamanto kenan mutum yana ɗauke da jawabin shi shi kan kanshi.
Na'am.
Yanzu ba ya zo ya tambayi Alkur'ani ba ne, ya zo ya amfani ne da ayoyin Alkur'ani
Ma'ana ya kafa hujja akan wannan abin da yake.
akan abin da yake ɗauke da shi.
Na'am.
Wanda kuma galiban kusan haka ke gani, musamman wanda suke istimalin ta'assubanci na mazhabi, za ka samu cewa
Ko da abubuwan su bai yi munasaba da shi abun ba, sai kaga yayi ƙoƙari sai ya kafa hujja da waɗannan ayoyin Alkur'ani.
Zamanto ya lanƙwasa aya ɗin ta yanda dole za ta yi daidai da shi abin da yake son ya tabbatar.
Ya salam.
To irin wannan galiban za ka samu cewa yana kusa da ɓata, kuma yana kusa da inhirafi, kuma yana kusa da taharifin Alkur'ani mai girma, musamman janibin ma'ana.
Gaskiya ne. Na'am.
To kaga a nan wurin mutum ba shi kan kanshi ya sani tsakanin shi da Allah kan cewa misali ba wai yana son ya yi istifada da Alkur'ani ba, yana son ya amfana ba ne daga Alkur'ani.
Na'am.
Ba ya zo da tambaya ba ne don ya zamanto Alkur'ani ya ba shi ansa. Ba ya zo da cuta ba ne don ya zamanto Alkur'ani ya ba shi waraka.
Ya samu waraka.
Ya shi kan kanshi ya san cewa ya zo ya yi amfani da Alkur'ani ne akan ahadaf ɗin shi kuma akan afkar ɗin shi wanda ba su yi daidai da Alkur'ani ba, amma zai duba ya gani cikin ayoyin Alkur'ani wanda zai yi karkata zuwa ga ra'ayin shi, sai ya lanƙwasa wannan ma'ana ɗin, sai zamanto ya kafa hujja da shi.
Ya salam. Na'am. Subhanallah.
To irin wannan uslubin ma al'asaf shadid an yi amfani da shi sosai janibin wannan mas'ala ɗin ta shafa'a.
Gaskiya ne. Na'am.
Saboda ayoyi ne suka zo da yawa a cikin Alkur'ani. Wasu ayoyi misali suna kore shafa'a kwata-kwata kan cewa babu shafa'a.
Na'am. Na'am.
Wasu ayoyin suna jingina shafa'a zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai shi ne yake yin shafa'a.
Na'am. Na'am.
Hakanan kuma wasu ayoyi za ka samu suna magana kan akwai wasu wanda Allah ta'ala ya yarje ya zamanto sun yi ceto.
Na'am. Akramakallahu, wata 'yar tambaya a nan ɗan tsakanin nan.
Na'am. Na'am.
Misalin ita shafa'a ɗin nan da ake magana.
Na'am.
Kamar akwai ayoyin da suka yi magana na ma'ana waraka, ceto, shifa'a daga waraka daga wata cuta ko wani abu. To kuna nufin har da irinsu waɗannan ayoyin ne ko dai?
Ga shi wannan abin nan akwai bambanci tsakanin shifa da kuma shafa'a wadda muke magana.
Na'am, da shafa'a. Aha, na'am, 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 na'am.
Janibin shifa, shifa na nun kenan waraka ba?
Waraka daga wata cuta ko wani abu.
Na'am.
Na'am.
Amma ash-shafa'a wadda muke magana kamar ceto, wato wani nau'i ne na wasita tsakanin wanda yake da laifi da kuma wanda yake shi mai gafara ne.
Na'am, na'am. Na'am, na'am. Ahsantum, ahsantum, na'am.
Wato za a samu kenan kaman Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake yafewa, shi ne yake gafartawa, shi yake kau da kai game da zunubin bawan shi.
Na'am. Na'am, na'am.
Amma da ceton wani daga cikin bayin Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah ta'ala ya yarje musu ya zamanto sun yi ceto.
Allahu akbar. Na'am. Na'am, na'am.
Annabawa ne ko mala'iku ne, kuma bayin Allah subhanahu wa ta'ala ne managarta.
Na'am, na'am.
Wayannan su ne masu ceto.
Na'am.
Kuma wannan amaliya ɗin ita ake kira shafa'a.
Na'am, na'am, to masha Allah.
Saboda haka za ka iya ganin kenan janibin abin da ya shafi fahimtar mas'ala ɗin ya dangance zamanto misali ya mutum yake zuwa ma Alkur'ani kuma me yake so ya fahimta daga Alkur'ani.
Na'am.
To wannan bahasin shi kan kanshi kusan haka ne. In ka ɗauki misali uslubi na tafsiri, tafsiru tartibi, waton tafsiri wanda ake na Alkur'ani wanda za a ɗauko aya aya ana fassarawa.
Na'am. Na'am.
Ka ɗauka misali daga Suratul Fatiha a ɗauko tiren tiren har a zo har Suratul Nas.
Na'am.
Wannan tafsirin ya tartibi.
Na'am.
Zai duk ayar da ya kai gare ta zai zamanto ya fassara har zuwa ƙarshen Alkur'ani.
Na'am.
Akwai wani nau'i da na tafsiri wanda ake kira at-tafsirul mawdu'i.
Na'am.
Tafsirul mawdu'i a wannan bahasin yana taimaka mana sosan gaske.
Na'am, gaskiya ne.
Alhali shi kuma tafsirul mawdu'i yana nufin kenan kana buƙatar misali kana da mawdu'i Wanda kana son ka fahimci menene wannan maudu'in a mahangan Alkur'ani, sai zamanto kenan kana zuwa za ka bibiya Alkur'ani.
Na'am. Na'am.
Duk inda Alkur'ani ya magana game da wannan maudu'in, kenan za ka ɗauko wannan aya ɗin ka aje.
Na'am.
Sai zamanto kenan a ƙarshen aikin ka hito da wata natija wadda take za ta ba da Mahanga ta Alkur'ani mai girma game da ainihin waton wannan maudu'in da ka zo da shi.
Na'am. ma'ana sosai. Na'am.
Kamar misali mun ɗauko ash-shafa'a a cikin Alkur'ani.
Na'am.
To wannan kenan zai zamanto kenan dole muna buƙatan don za mu bibiye, inda za mu je da uslubi na tafsirul maudu'i.
Na'am.
Dole kenan za mu bibiye dukkan ayoyi na Alkur'ani masu girma wanda suka yi magana game da abin da ya shahi Ita shafa'a ne.
Na'am. ita shafa'a.
Sannan sai mu ga menene muke iya fahimta daga majmu'an wannan ayoyi ɗin.
Na'am.
To wannan shine zai ba da mahanga ingantatta kuma datatta na Alkur'ani game da wannan maudu'i ɗin.
Na'am. Na'am.
Saɓanin muka ɗauki wannan janibi na tafsir tartibi.
Tartibi. Ma'ana kamar su mutumin da yake so ya zo da wata matsala ta sai yana son ya kafa hujja da ayar Alkur'ani, to idan ya bi wannan tsarin tafsiri tartibi shine zai iya yin munasib da abin da ra'ayinsa yake so ya tabbatar. Misali in yana son ya ɗora wani abu akan
Shi hakikatan irin wannan fahimta ɗin, galiban waɗanda kaman ba lalle ba ne ya zamanto mutum misali yana da manuha a lokacin da ya zo wurin Alkur'ani mai girma, kuma manuhar ta zamanto ba manuha ba ce ta ƙwarai, ba lalle ba ne ya zamanto haka nan.
Na'am.
Yana iya yiwuwa ma manuhar shi manuha ce ta ƙwarai, ya zo ne da ya fahimci Alkur'ani.
Na'am.
Amma ta hanyar wannan uslubin zai riƙa karo da ayoyi na Alkur'ani.
Na'am.
Misali cikin wata sura ya ga wata aya ta ce kaza, in je can cikin wata sura ya haɗu da wata aya kuma sai ga alaman kaman sun yi karo da wata aya wadda take cikin sura kaza.
Na'am. Na'am.
To haka zai riƙa samun ayoyi daban-daban wanda yana fahimtar cewa kaman suna karo da juna.
Na'am.
Wannan uslubi na tafsirin tartibi ya hi gadar da wannan.
Na'am, na'am, na'am.
Shi yasa malamai misali suna son su fahimci mahanga na Alkur'ani bayan tafsirin tartibi, dole suna buƙatan zo su duba wannan maudu'i.
Eh, maudu'i ba gaskiya ne.
Misali game da abin da ya shahi ash-shafa'a a cikin Alkur'ani ko al-imama fil Qur'an.
Na'am. Na'am.
Mas'aloli daban-daban ana tattauna su, misali a mahangan Alkur'ani, menene wagga mas'alan, me mahangan Alkur'ani game da ita.
Na'am.
To dun za a bibiye dukkan ayoyi wanda suka yi magana kan wannan mas'ala, sai zamanto kenan a ƙarshe an huta da natija mai kyau.
Gaskiya ne.
To amma in ya zamanto kenan mutum zai je ma Alkur'ani ne haka nan, kamar yanzu galiban cikin wannan bahasin da muke magana na mas'ala ta shafa'a.
Na'am.
Wani zai hito ya ce maka misali ai babu ceto kwata-kwata. In ka ce masa me dalili, sai ya ja maka wata aya.
Na'am.
Kuma aya ɗin tana kore ceto. Wani zai ce maka misali akwai ceto, ka tambaye shi me dalili, zai ja maka wata aya wadda take tabbatar.
Sai kaga kuma ta yi munasib da ceton.
Yawa. To kaga misali wannan idan kenan mutum iya fahimtan shi na Alkur'ani ya zamanto a mustawa ne na tafsir wanda yake tartibi, zai iya kaiwa ga natija cewa kamar akwai tanaqud a cikin Alkur'ani.
Na'am. Na'am.
Ya zai ce nan wurin ba wani ceto, ba wanda zai ceto sai Allah, sannan kuma nan gaba kuma zai ce wani yana ceto.
Na'am.
Ko kuma nan wurin kwata-kwata ya kore ceto, nan wurin ya tabbatar da shi.
Na'am.
Ya mutum zai warware waɗannan matsaloli ɗin?
Na'am.
To galiba wanda suke kahurta mutane ko kuma kake samun su da tunani wanda yake shaz a cikin addini, galiban za ka samu daga irin wannan nau'in tunanin ne da kuma fahimta na Alkur'ani.
Na'am.
Sai zamanto kawai ya yi riko da wata aya akan wani ma'ana, kuma kanta ne zai gina afkar ɗin shi.
Na'am.
Ba ruwan shi da sauran ayoyi wanda suke magana. Wani lokaci mutum zai iya yin wannan akan jahilci.
Gaskiya ne.
Misali shi ya jahilci Alkur'ani, bai da ihata da dukkan ayoyin Alkur'ani kuma da fahimtar ayoyin Alkur'ani, yana da matsala wannan janibin.
Na'am.
Wani lokaci zai kasance tana yiwa ma yana da ihata da dukkan mas'aloli da ayoyin Alkur'ani, amma shi mutum ne wanda yake mugrid.
Na'am. Na'am.
Wato mutum ne wanda yake na da wata manufa tashi ta musamman wanda yake son ya cimma. Saboda haka zai yi kaman bai ga ayoyin da suka saba ma Tunanin da yake a kai ba.
Na'am, sai ya nemo wadda zai yi daidai da nasa tukun.
Yawa, kawai zai nemi ayoyi wanda zahirinsu yana ta'ayidin abin da yake a kai, kuma nan ne zai aza hannu, kuma kansu zai magana, ba zai mai da hankali bai zuwa ga sauran ayoyi wanda suna ana iya a fahimci wani abu daban a cikin wannan matsala ɗin.
Na'am. Gaskiya ne.
To wannan shine abin da mutum zai iya gani a fayyace cikin littattafai na aƙida wanda malamai suka yi bahasi, sawa ɓangaren, musamman ɓangaren abin da ya shahi su Ahlus sunna, musamman janibin abin da ya shahi wahabiya ko salafiya, irin fahimtar da suka yi ma shafa'a ta zamanto fahimta ce ta daban wanda ta sa ma su Ahlus sunna da kuma ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Salam.
Amma umuman, kamar yadda muka gaya, bahasi ne wanda yake duk ko dukkan mazahib na musulunci suna da ittifaki kan wannan matsala, sai dai sabanin da suke ciki a cikin tafasil ne, kamar yadda za mu gani nan gaba.
Na'am. Na'am.
Saboda haka za mu so ya zamanto mun ɗan ishara game da wasu bayanai wanda malamai suka yi ishara a kan shi game da wannan matsala ɗin. Misali, janibin abin da ya shahi, muka zo zuwa ga littafi mai suna Al'aqidatul Islamiyya na Ayatollah al-Uzma Sheikh Jafar As-Subhani.
Na'am. Na'am.
A asali na 114 a cikin usul inda ya bahasi cikin wannan littafi ɗin, ya zo da ashafa'a, watan ceto, wanda kuma ya yi isharori game da ainihin watan wannan matsala ɗin.
Na'am.
Za mu bibiye su a gurguje.
Na'am.
Yana cewa tu'tabaru shafa'atu shafi'in yawm al-qiyama bi iznillahi ta'ala ihda al-aqaid al-islamiyya al-musallama ad-daruriyya.
Na'am.
Yana cewa ana itibarin shafa'a, watan na masu ceto, watan ceton masu ceto a ranar tashin alkiyama, wanda zai kasance da izini na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan yana da kyau mu yi tarkizi kan shi saboda fahimtar da yawa daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma kan cewa ita shafa'a dole tana kasancewa ne da izini na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Ba mutum yana da dama ba ne misali ya yi ceto da istiklaliya ba tare da izini na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Izini na Allah ba.
Wani abu ne wanda dole yana buƙatar izini na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ya nuna kenan ɗaya daga cikin akidodi ne na addinin musulunci wanda an sallama a kansu, kuma suna daga cikin daruriyat na aqaid na addinin musulunci, ba wanda yake da ja akai.
Na'am. Na'am.
Sannan yake cewa inna shafa'ata tashmulu ulaika alladhina lam yaqta'u silatahum billah. Ita wannan ceto ɗin ta haɗa da mutanen da za ta shahi mutanen da ba su yanke silarsu da Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Na'am.
Wato wannan akalla wannan sila ɗin na itirafi da samuwan Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma itirafi da kaɗaicin Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin dukkan ayyukan shi da sifofin shi.
Na'am.
Ya zo zai sa kenan sun kiyaye wannan sila tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala, wato suna da irtibati da Allah subhanahu wa ta'ala ta wannan janibin.
Na'am. Na'am.
Kenan mutanen da ba su yanke silansu da Allah subhanahu wa ta'ala ba, wa biddin, haka nan kuma ba su yanke silansu ba da addini.
Na'am.
Musulmi ne, mumine ne, suna itikadi da addini, sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah, sun yi imani da Alkur'ani mai girma, sun yi imani da ranar kiyama.
Na'am.
Saboda haka sun yi imani da addini ijmalan bi suratin kamila, mutum kenan dukkan masail na addini sun yi imani da shi, ba su da ja.
Na'am.
Wato ba mutane ba ne wanda don kana iya samun mutum wani lokaci yana ɗaukan shi musulmi ne, amma zai ji cewa wani hukunci na Allah ta'ala bai mai ba.
Na'am.
Da yawa ana samun hakan. Za ka ji an ce misali a shari'ar musulunci hukunci kaza kaza ne, sai zai ga kawai abin bai masa ba.
Na'am. Gaskiya ne sosai ana samu.
Ko kuma misali waɗanda za su ya zamanto Allah ta'ala ya halatta wani abu, su su haramta.
Na'am.
Ko ya zamanto Allah subhanahu wata'ala ya haramta wani abu, su halatta.
Na'am.
Ba irin wayannan ake magana ba.
Malam.
Ke mutanen da suka yi lokaci yayi ne?
Eh, afwan, ba mu sani ba ko za mu ɗan tsaya akan wannan gaba ɗin haka.
Na'am.
Ana nuna mun lokaci yayi, sai mu je To masha Allah.
Okay, to insha Allah. Okay.
To masu kallon mu, wato da yake lokaci ya riga ya zo kan gabar da za mu je hutu. Idan mun dawo za mu ɗora a inda muka tsaya. Da fatan ana jin daɗin shi wannan shirin namu, sai ku biyo mu. To masu kallon mu, barkan mu da sake dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi. Kuma kada a manta muna bayani akan abin da ya shafi wato shirin Magada Annabawa kamar yadda kuka sani, a ƙarƙashin bahasin abin da ya shafi wato shafa'a, ceto a ranar tashin alƙiyama. Kuma malam yana mana bayani a cikin littafin Ayatullahi Ja'far Subhani, a littafin sana Al-Aqidatul Islamiyya. Za mu koma gare shi domin mu ɗora a inda muka tsaya. Na'am, akramakallah.
Na'am.
Kuna cikin bayani sai lokaci ya mana abin nan muka katse ku. Za mu so a ɗora mana.
Insha Allah. Kenan kamar yadda ya yi ishara kan cewa ita wannan shafa'a din ta ceto na masu ceto ran tashin alƙiyama tana daga cikin aƙidodi na musulunci wanda aka sallama a kansu.
Na'am.
Tana daga cikin daruriyoyi na i'tiqadat na musulmi.
Na'am.
Wanda wani baya da ja a kan shi. Sannan kuma ita wannan ceton ta shahi mutanen da ba su yanke silansu da Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Na'am.
Wato mutanen da ba su yanke silansu ba da Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar abin da ya shahi kaɗaita shi.
Na'am.
Da kuma riƙo da addinin shi. Watan ba tare da kenan sun kasance ba suna halatta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, ko suna haramta abin da Allah, ko suna halatta abin da Allah ta'ala ya haramta.
Na'am.
Kenan kamar yadda ishara a nan wurin kenan, inna shafa'ata tashmulu ulaika alladhina lam yaqta'u silatahum billah wa bid-din bi suratin kamila. Mutanen da ba su yanke silarsu da Allah subhanahu wa ta'ala ba da addini a sura kammalalla.
Na'am.
Saboda haka fasaru salihina li shumulir rahma al-ilahiyya.
Na'am.
Waɗannan mutane kenan ta wannan hanyar ne suka zamanto kenan sun cancanta ya zamanto rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala ta lulluɓe su, ta haɗa da su. Kenan ta hanyar biwasitati shafa'ati shafi'in.
Na'am.
Ta hanyar wasata na ceto na masu ceto ɗin.
Na'am.
Ragma tawarrutihim fi ba'd al-ma'asi wa dhunub. Don da kuma sun riga sun zamanto sun abka a cikin wasu sashen sabo da kuma sashen zunubai.
Na'am.
To amma don da haka ɗin zai zamanto kenan, watan kenan sun afka cikin wannan zunuban, sun bar wannan duniya ɗin ba tare da sun tuba a kansu misali. To wannan zai zamanto kenan albarkacin wannan sila ɗin da addakwai tsakanin su da Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Albarkacin riƙon su da addini da imani da addinin Allah subhanahu wa ta'ala da yadda da shi, zai zamanto kenan ya ba su wannan dama, ya maida su ahalin ya zamanto sun samu ceto.
Na'am.
To nan wurin za mu iya ganin kenan nukta wadda take da muhimmanci sosan gaske janibi abin da ya shahi tarbiyya, kan cewa mutum duk yanayin da ya samu kanshi a ciki, darajata na ma'anawiyat ɗin mutane da kuma ta'allukinsu da alaƙansu da Allah subhanahu wa ta'ala ya bambanta.
Na'am.
Kowa da nashi mustawa.
Gaskiya ne.
Tun daga makamin ma'asum har ya zuwa ƙasa.
Na'am.
Za ka samu kowa da mustawan shi. Ma'asum yana da 100%, wani yana da 80, wani yana da 70, wani haka za ka samu.
Na'am.
Kowa da nashi mustawa.
Na'am.
Amma abin da yake da muhimmanci shine cewa idan zamanto mustawan mutum kaɗan ne kuma yana iya ƙoƙarin shi.
Na'am.
Amma son rai ya yi galaba a kan shi.
Ya salam.
Waswasin shaiɗan ya yi galaba a kan shi. Ya afkar da shi a cikin wasu sashen zunubai. Kuma ya zamanto kenan ya rasa taufiƙin da zai sa ya zamanto kenan ya tuba.
Ya guji wannan abun, ya tuba.
To kada ya sake kenan ya zamanto kenan ya yanke wannan alaƙan da akwai tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Ya saura a matsayin shi mai i'tirafi da samuwan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Mai kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum da bayan shirka da Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Mai imani da addinin Allah subhanahu wa ta'ala, ya da duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin sha'anin addinin shi, ya imani da shi, ya yarda da shi, bai da ja a kan shi.
Na'am.
Sannan kuma yana itirafi da jagorancin jagorori na addinin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya wajabta biyayya gare su.
Na'am.
To wannan zai taimaka masa ya zamanto kenan ya kiyaye wannan sila ɗin wadda za ta maida shi ahalin ya zamanto ya samu ceto in har ya bar wannan duniya ɗin akan wasu manya-manyan kaba'ir.
Na'am. Na'am. Na'am.
To amma in ba haka ba, to sai zamanto kenan wal azbillah, kamar an same shi misali yana da matsala janibin tauhid, yana da shirk, to ba da shi ake magana.
Mhm. Na'am. Mhm. Mm.
Ko an same shi misali yana halatta abin da Allah ya haramta, ko bil aks, ko kuma yana da ja game da dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, ko yana da ja game da jagoran Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan baya da wannan salahiyya wadda za ta ba shi dama ya zamanto kenan ya samu ceton masu ceto.
Mhm. Mm. Na'am. Mhm. Na'am.
Hakanan su ma waɗanda suke ba su shirk, sannan kuma ba su aikata kabira, amma misali ƙananan zunubai wanda suke misali
Mhm. Na'am. Suna ɗan aikatawa, eh.
zuwa wannan, idan zamanto sun bar wannan duniya ɗin akan wannan ƙananan zunuban ba tare da israr ba, saboda israr akan ƙananan zunubai zai maida su zuwa kenan kaba'ir.
Mhm. Na'am. Mhm. Ga manya. Mhm.
To irin wannan su ma Allah yana kawo da kai ga wannan ƙananan zunubai.
Na'am.
Allazina yajtanibuna illa lamam
Kaba'iral ithmi wal fawahishi illa lamam.
Ka gani? To zai zamanto kenan su lamam ɗin na wannan ƙananan kurakurai, Allah subhanahu wa ta'ala kawo da kai gare su.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
To ire-iren waɗannan su ma ba da su ake ba cikin bahasin shafa'a. Kenan waɗanda al'amarin ya shafa masu kaba'ir a cikin al'umma.
Na'am. Mhm. Na'am.
To shine wannan abin da yake ishara kan shi. Sannan yake cewa wal i'tiqad bi shafa'a ma'khuzun min al-Qur'an al-Karim was sunnah.
Mhm.
I'tiqadi da shafa'a wani abu ne wanda yake an ya samo asali kenan daga Alkur'ani da kuma sunna.
Na'am.
Kaga i'tiqadi dole ya zamanto ya sana da asali ne da Alkur'ani ko sunna.
Na'am.
Ba lallai ba ne zamanto mutum ya ƙirƙiri wani abu ya zamanto ya maida shi kuma shine aƙidan shi wanda zai bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala da shi.
Mhm.
Dole yana buƙatar zamanto yana da asali a cikin Alkur'ani ko a sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Mhm.
Kamar yadda ya ishara kan cewa zai ishara zuwa ga sashe daga cikinsu.
Na'am.
Shi zo bayanin cewa ash-shafa'atu fil Qur'an.
Mhm.
Yana cewa innal ayatil qur'aniyya tahki an asli wujudi shafa'a yawm al-qiyamah wa tusarrihu bi asli wujudi shafa'a wa annaha taqa'u bi iznillahi ta'ala.
Na'am. Na'am.
Yana cewa lallai ne ayoyi na Alkur'ani masu girma suna hakaito asalin samuwan ceto ran tashin alkiyama.
Mhm.
Duk wanda ya murajan ayoyin Alkur'ani masu girma, lallai zai haɗu da wannan ayoyin da suke magana game da abin da ya shahe ceto, kuma kan cewa lallai akwai shi a ran tashin alkiyama.
Na'am. Mhm. Gaskiya ne. Mhm.
Sannan suna sarraha da asalin samuwan ceto. Sannan wannan ceton za ka samu galiban ayoyin suna haɗawa da bayanin cewa da izinin Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala ne ko kuma da wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yarje ma.
Mhm. Na'am.
Kamar cikin wannan aya mai girma a cikin Suratul Anbiya kenan, aya ta 28, cewa la yashfa'una illa liman irtada.
Mhm. Mhm. Mm.
Ka gani? Sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yarje ma su suke da wannan dama ya zamanto kenan sun yi ceto. Ba kowa da kowa ba ne kenan.
Na'am. Na'am.
Saboda haka yake cewa faman humu shufaha.
Na'am.
In yi haka ne kenan, su wane ne waɗannan shufa'a, wato wanda za su yi ceto, su wane wannan mutane?
Na'am. Mhm.
To ya ishara kan cewa yustafadu min ba'd al-ayat anna al-mala'ikata min ash-shufaha.
Na'am.
Ana istifada kan cewa ta hanyar sashen ayoyin Alkur'ani masu girma kan cewa su ma mala'iku suna daga cikin wanda za su yi ceto.
Waɗanda za su ceto. Na'am.
A gani. Ranar tashi alkiyama kenan, kamar da yake ishara cikin wannan aya ɗin ta cikin Suratun Najm, aya ta 26.
Na'am. Mhm. Na'am.
Yana cewa kam min malakin
Mhm.
Samawati.
Fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha wa yarda. Ka gani? To wannan aya tana ishara kan cewa mala'iku su ma suna daga cikin waɗanda Za su yi ceto.
za su yi ceto.
Sannan kuma ceto dole da izini na Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Sannan kuma dole zai zamanto ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya zamanto sun yi ceto, ga waɗanda ya yarje ma ya zamanto kenan sun yi ceto, su za su iya su yi ceto. Kaga duk wannan ayoyi suke nuna asalin samuwan ceto ran tashin alkiyama da kuma asalin waɗanda za su zamanto kenan sun yi wannan ceto.
Gaskiya ne.
Sannan ya ci gaba da cewa wa yazhabu al-mufassirun fi tafsir qawlihi ta'ala asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Cewa wasu malamai, kusan akwai malaman tafsirin da suka ce akwai ijma'i na mufassirin game da wannan aya ɗin kan cewa lallai maqamul Mahmud ɗin nan menene ake nufi da shi. To maqami wanda yake kenan abin yabo. Wato kenan ila anna al-maqsud min al-maqam al-mahmud huwa maqamu shafa'a. Wannan maqamul Mahmud yana nuna kenan maqami ne na shafa'a. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba athabitu lin nabiy al-akram sallallahu alaihi wa alihi, Wanda ya tabbata ma shi manzo sallallahu alaihi wa sallam kan cewa shine ke da wannan maqam al-mahmud.
Wasallam. Na'am.
Saboda haka shine farkon wanda za ya ceto, kuma shine wanda yake da mafi yawan nisba na wanda za a ceta.
Allahu akbar.
Shi yasa kuma shi kankan shi ya sarraha kamar nan wurin da ya zo bayanin game da abin da ya shahi shafa'a cikin ruwayoyi na musulunci. Ya ishara kan wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda ya zo a cikin Man La Yahduru al-Faqih na Sheikh As-Saduq cikin mujalladi na 3 shahi na 376. Yana cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa innama shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati. Ce abin sani kawai, wato adata na khasr kan cewa ceto na ga su wane ne ya ta'allaka ga mutane wanda suke ma'abuta kaba'ir daga cikin al'ummata. Kenan ma'abuta shirk ko ma'abuta ƙananan zunubai, wannan ba maganan ceto cikin sha'aninsu. Su ma'abuta ƙananan zunubai Allah subhanahu wa ta'ala zai kau da kai, zai gafarta, zai yafe.
Allahu akbar.
Amma ma'abuta shirka kuma Allah ta'ala bai gafartawa. Saboda haka kenan hasran dole zai zamanto kenan waɗanda za a ceta za su kasance kenan ma'abuta kaba'ir ne. Kenan zuwa nan wurin za mu iya ganin irin al'amuran da suka bayyana mana da kuma matsalolin da muka fahimta kan cewa lallai akwai ceto, kuma wannan ceto ɗin zai kasance ran tashin alkiyama. Sannan lallai akwai masu yin ceto, kuma daga cikin waɗanda suke yin ceto ɗin akwai annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da waliyansa wanda kenan ya rije ma kenan. Sannan kuma akwai mala'iku wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sarraha. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cikin wannan ayoyi kan cewa duk wannan ceton ɗin, sawa'an na annabawa ne da waliyan Allah subhanahu wa ta'ala da na mala'iku, dole zai zamanto da izinin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Babu wani wanda zai yi wani abu mustaƙillin kanshi ba tare da izini na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am, akramakallah, ceto ɗin nan da ake magana bayan Allah za su yi. Shin sai na ji wani ba'arin malamai haka na 'yan uwan mu Ahlus sunna suna magana sai wasu an ƙona su a wuta tukun, daga nan kuma za a ceto su su fito. Yaya batun yake ne?
Eh, shi da maganan da ake kan cewa za a yi ceto, watan kenan wani lokaci zai zamanto kenan wani ceton zai kasance kenan kamin uquba. Wani ceton zai kasance bayan uquba. Da abin da ya kama da wannan. To amma bahasin da ake a nan wurin galiban sha'anin ceto akwai zunuban da dole yana buƙatar ya zamanto mutum ya shiga wata marhala ta azaba. Sawa'an ya kasance kenan a cikin barzakh ne ko kuma ran tashin alkiyama ne.
Ko kuma bayan an yi hisabi. Na'am.
To zai zamanto kenan ire-iren waɗannan su ne zamanto kenan ceto na manzo sallallahu alaihi wasallam ya ta'allaka gare su. Kasantuwan za su samu kansu wata fatara na azaba Sawa'an cikin barzakh ne ko kuma sannan kuma ya zamanto sun samu ceto Na bayan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am, na bayin Allah. Na'am.
To sannan kuma wannan ceto ɗin shi ma duk zai zamanto yana iya alaƙantuwa da abin da ya shahi rage misali marhalan azaba ko kuma abin nan da ƙarar da ainihin watan azaba ɗin kwata-kwata. Ya zamanto kenan mutum misali maimakon ya yi shekara mai yawa misali, albarkacin ceto sai zamanto ya samu. Kamar irin da muke iya ganin ko a wannan rayuwarmu na duniya na yau da kullum za mu iya ganin haka. Misali mutum idan an yafe masa wasu laifukan da ya yi, misali ya cancanta ya zauna a kurkuku misali shekara 10 ko shekara 20, sai zamanto a ce an yafe masa wasu shekaru. To duk zai zamanto kenan ceto ya ta'allaka da ire-iren waɗannan abubuwa ɗin. To wannan kenan a taƙaice. Kenan zuwa nan wannan bahasin ya bayyana mana kan cewa akwai ceto, akwai masu ceto. Sannan wannan ceton bai faruwa sai da izini na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan annabawa suna daga cikin masu ceto, waliyan Allah subhanahu wa ta'ala suna daga ciki. Sannan kuma da cikin waliyan Allah subhanahu wa ta'ala da a'imma da kuma shahidai da malamai duk suna iya shiga cikin masu ceto.
Akramakallahu, babu Alƙur'ani a ciki? An ce Alƙur'ani shi ma zai yi ceto.
Na'am, Alkur'ani zai yi ceto, kuma Alkur'ani zai cece waɗanda suka damu da shi, waɗanda suka yi tamassuki da shi.
Allahu akbar. Na'am.
Na'am, za ka iya samun wannan ruwayoyi wanda suke nuna cewa Alkur'ani zai tsaya wanda ya zamanto kenan ya yi tamassuki da shi ran kiyama, domin ya zamanto kenan ya kai shi aljanna.
Allahu akbar.
Ma janibin abin da ya shahi karanta Alkur'ani, gwargwadon ayan da mutum ya fahimta kuma ya aiki da shi, gwargwadon darajar shi. Na'am, akwai tafsiri daban-daban game abin da ya shahi janibin abin da ya shahi hadda Alkur'ani.
Na'am, iqra warqa.
Ka karanta, darajar ka ya ƙaru. Wasu suna ta akan cewa mustawan fahimtanka da aya da kuma aikinka da ita shine zai kai ka zuwa ga kenan waɗannan darajoji din.
Allahu akbar. Na'am.
To wannan kenan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu darajar Alkur'ani da kuma ceton Alkur'ani mai girma.
Allah ya datar da mu. Ilahi amin. Na'am, ilahi amin.
Na'am. Sannan kuma ya ci gaba da cewa wa zahir anna illa اختصاص الشفاعة بمرتكب الكبائر من الذنوب وشمولها لهم خاصة هو أن الله وعد في القرآن بصراحة بأن يغفر للناس السيئات الصغيرة إذا ما هم اجتنبوا الكبائر. كم إشارة da muka yi ɗazu kan cewa abin da ya shahi abin da ya sa kenan cikin wanga hadisin da ya ce innama shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati, me yasa aka ikhtisasin shafa'a ga waɗanda suka kasance kenan suna irtikabin manya-manyan zunubai, sannan kuma zamanto su kaɗai zamanto ta game. Yana cewa zahiran ya nuna kenan shine kan cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala ya alƙawali a cikin Alkur'ani shi mai girma da saraha kan cewa yana gafarta ƙananan zunubai, kamar da muka ishara, ma da mutane sun nisance
manya.
Kamar aya cikin Suratul Nisa, in tashtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu
nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima.
Ahsantum. To wannan ishara zuwa kan cewa idan mutum ya nisanci ƙanana, to Allah ta'ala, idan mutum ya nisanci kenan manya manya, Allah ta'ala na gafarta ƙanana. Kenan fa baqiyatu dhunub ma adal kaba'ir tashmuluha al maghfira. Kenan sauran zunubai abin da banda abin da ya shahi kenan kaba'ir zai zamanto kenan gafara ta Allah subhanahu wa ta'ala ta hada da su fi duniya, a nan duniya. Wa ma al-maghfira la mawdu'a lish-shafa'a. Kenan ma daman akwai gafara, kenan ba wani mawdu'i na shafa'a. Hakanan cikin sashen hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallam, Kamar hadisin da ya zo a cikin Alhisal shi ma na Sheikh As-Saduq, babul khamsa.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Hakanan ya zo a cikin Sahih Buhari, ya zo a cikin Musnad na Ahmad.
Shi ma yana cewa cikin hadisin u'titu khamsan, a gani yana cewa an ba shi abubuwa guda biyar kenan wanda ba a ba wasu ba.
Na'am. Mhm. Na'am.
Daga cikinsu ya ambata cewa wa utitu shafa'a, an bani ceto, in ji manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Sallallahu alaihi wa alihi. Mm.
Sai yake cewa faddakhartuha li ummati, saboda haka na yi tanadinta ma al'ummata.
Mhm. Na'am.
Fahiya liman la yushrik billah.
Mm.
Kenan a nan wurin kenan ceto nan wurin ga al'ummata, ga mutum da ya zamanto baya shirka.
Na'am.
A gani nan wurin kenan shirka, shi ma wanda yake shirka kenan zai zamanto kenan abin nan bai shahe shi ba.
Mm. Na'am.
Ceto babu maudu'in ceto kenan ga wanda yake yin shirka.
Babu ceto, babu ceto ga mm. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
Amma ahsantum liman yasha.
Mm.
Ka gani?
Mm.
To saboda haka kenan zai zamanto kenan idan mutum bai shirka amma kuma ya bar wannan duniya ɗin da kaba'ir, to zai zamanto wannan shafa'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tanadi ma al'ummar shi zai zamanto kenan ta shahe shi.
Mm. Na'am. Babu shi a ciki.
Ta shahe shi saboda ma'abocin kaba'ir ne.
Mm. Mm.
Amma ma'abotan saga'ir su ne aka ce su ba su ciki saboda Allah ta'ala na gafarta wannan.
Allahu akbar.
Shirka kuma shi su ma ba su ciki saboda shi kwata-kwata Allah ta'ala bai gafartawa.
Ya subhanallah.
Kenan kawai wanda yake da maudu'iyya kawai wanda suke kaba'ir.
Mm.
Saboda haka yana cewa wa ala man arada ta'arruf, wanda yake son ya zamanto kenan ya ƙara sani, ya ƙara wasu ma'lumatikin shi
Mhm.
game da abin da ya shahi ala ghairihi min ash-shufa'a, watan kenan akan wani shi daga cikin masu ceto yawmal qiyama, watan wani shi manzo sallallahu alaihi wasallam kenan kal a'immatil ma'sumin, kaman a'immai alaihimus salam ma'sumin, wal ulama, da kuma malamai haka nan, wa kadhal mashfu'u lahum, a gani haka nan waɗanda za a ceta su wane ne zamanto kenan.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Mm. Mhm. Na'am.
Kenan irin wannan mutum fa alayhi an yuraji'a kutub al-aqaid wal kalam wal hadith, yana buƙatan kenan yayi muraji'an littafai na kalam, haka nan da littafai na aqida, haka nan yayi muraji'an littafai na hadisi.
Na'am. Mhm. Na'am.
To wannan suna ba da tafsil akan waɗanda za su yi ceto da kuma su wane ne za a zamanto an yi ceto.
Na'am. Mhm.
Amma nan wurin bayanin shi yake yana yi ne a taƙaice, kuma yana ƙoƙarin kenan watan kenan ya ɗan taƙaita waɗannan mabahis ɗin.
Na'am. Mhm.
To sai haka yana cewa kama annahu la budda an na'lama bi anna al-i'tiqad bi shafa'a مثل الاعتقاد بقبول التوبة.
Na'am.
يجب ألا يوجب
Na'am.
تجرؤ الأشخاص، ألا يوجب تجرؤ الأشخاص على ارتكاب الذنوب.
Mhm.
Wato yana cewa lazim ne zamanto kenan kamar yadda muka san cewa i'tiqadi da ceto kamar yadda ya zamanto kenan i'tiqadi da tuba.
Na'am.
Tunda akwai wanda suke yin tarhin shubha suna cewa misali shi wannan ceto ɗin yana da matsala guda, shine yakan sa mutane zamanto sun samu jur'a wurin aiwatar da sabo.
Na'am. Mhm. In aka ce za a cece su.
In dai aka ce akwai maganan ceto, kenan wannan zai sa mutane zamanto ba su guji sabo ba.
Mhm. Mm. Sosai.
Kulliyan zai zamanto kenan za su dogara da wannan shafa'a ɗin, ya zamanto suna aikata, suna aikata.
Mm. Mm. Ƙwarai, ƙwarai ma kuwa. Ko kuma ma ka ji wasu suna cewa, lallai ni da nake da wane zai cece ni, zan yi abin da na ga dama.
Na'am, na'am.
Sosai. Akwai masu irin haka.
Za ka samu wasu ma suna maganan cewa in dai ka yi imani misali, in dai akwai imani to shi kenan kawai.
Mm.
Ko ma kake son ka je ka aikata.
Mm.
Ko misali in kana da wilaya misali na wasu suna ruɗuwa da irin wannan, kana da wilaya da Ahlul Bait alaihimus salam to shi kenan kawai.
Eh sosai akwai irin waɗannan ma. Mm.
In kana son ma je ka aikata abin da ka ga dama.
Ƙwarai ma. Mm.
Alhali su kan kansu a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam sun bi Allah subhanahu wa ta'ala, sun guji sabo, suna da maƙami na isma.
Gaskiya ne. Mm. Mhm.
Saboda haka kai da kake cewa kana da wilaya su, me yasa ba ka koyi da su? Sai zamanto kenan ka samu jur'a, ka samu ganganci wurin irtikabin zunubai.
Gaskiya ne. Mm.
Wannan akwai matsala.
Subhanallah.
Kenan shine abin da yake ishara akan shi kan cewa kamar yadda muke itikadi da shafa'a, haka muke itikadi da karɓuwan tuba.
Mm. Na'am.
To wannan kuma kada ga wato kenan Allah subhanahu wataala yanda yake karɓan ceton masu ceto a cikin sha'anin waɗanda za a ceta, haka nan kuma yake karɓan tuban masu tuba da suka tuba suka koma zuwa gare shi, yana karɓan tubansu.
Na'am. Mhm.
To wannan kada ya sa ya zamanto kenan wannan ya wajabta mutane ya zamanto kenan sun samu ganganci, sun samu taurin hali wurin aikata zunubai da kuma sabo.
Na'am. Mhm.
Kenan yake cewa bal yajibu an yu'adda hadha al-amr nafizata amalin. Haka ne, abin da ya zama wajibi shine zamanto mutum ya duba kan cewa wannan zamanto kenan kamar wani ƙofa ne na ainihin watan abin da zai sa masa kenan abin nan guri da kuma sarai wanda kenan tu'idul insana ila tariq sahih.
Na'am. Mhm. Na'am.
Watan kenan abin da zai maida shi kenan zuwa ga hanya wanda yake madaidaici.
Mhm.
Wato ya kamata mutum ya duba irin rahama na Allah subhanahu wata'ala inda take da yalwa da shi, irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya ba bayan shi daraja wanda ya ba su daman suna iya su cece wanda suke so,
Allahu akbar. Mm. Sosai.
sannan ko wanda ya cancanta.
Mm.
Sannan kuma ya kamata ya dubi irin daman da Allah subhanahu wata'ala yake ba bayan shi kan cewa duk da abin da mutum ya yi misali, in dai bai yanke wannan sila ba tsakanin shi da Allah subhanahu wata'ala, to akwai tsammanin cewa ya zamanto ya samu wannan ceto ɗin.
Mm. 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 Mm.
Kenan kada ya ɗebe tsammani daga rahama na Allah subhanahu wata'ala.
Sosai. Mm. La taqnatu min rahmatillah.
Ahsantum.
Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a.
Ka gani?
Mm.
Saboda haka mutum ba zai ɗebe tsammani ba daga rahama na Allah subhanahu wata'ala da yalwar rahama ta Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Mhm. Na'am.
Kenan ba zai yanke wannan sila ɗin da akwai tsakanin shi da Allah ba.
Mm.
Hakanan ba zai yanke wannan imanin shi da addinin Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Don misali shi ɗebe tsammani da kuma fidda rai yana sa ya zamanto kenan mutum ya watsi da komai da komai.
Subhanallah. Ma'ana ya ce ni yanzu tunda na riga na kai wani mataki na zunubi na, Allah ba zai gafarta min ba, ya zubillah zai yi abin da zai ga dama.
To saboda haka ma bari kawai. Kaga kana samun mutane irin haka nan.
Akwai sosai.
Wannan mutum shi kankan shi ya auna ya ga misali irin zunuban da ya tabka, sai shi ɗaya masa waswasi kan cewa to shi fa ga dukkan alamu kawai shi kenan shi da Allah kuma kan mata ƙare.
Mm. Sosai. Mm.
Saboda haka to sai ga bar ma ya yanke ma irtibatan shi da kuma alaƙan shi da Allah.
Subhanallah.
Bari ma ya aje addinin gaba ɗaya saboda yanayin da ya samu kanshi a ciki.
Mm.
Alhali akwai wannan dama ɗin.
Mm.
Kenan ƙofa ce ta ainihin waton dama da kuma sa rai wanda mutum kenan zai amfani da shi ya zamanto kenan ya maida mutum ya zuwa ga hanya madaidaici.
Na'am. Mm. Na'am.
Ba ya zamanto ba kenan mutum ya kauce ma hanya wanda yake madaidaici ba.
Mm.
Ya zamanto ya abin da ya ga dama.
Na'am. Ana nuna mun lokaci 'yan sakunkuna ne suka abun nan ɗin.
Okay. Na'am. Saboda haka yana cewa likaunihi yarjul afu.
Na'am.
Ce saboda shi mutum yana kwaɗayin yafiya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Fala yakunu kal ayisin allazina la yufakkiruna fil auda ila sirat al mustaqim qat.
Mhm.
Yace kenan kada ya zamanto kamar mutanen da suka ɗebe tsammani kwata-kwata wanda ba su tunanin su sake dawowa ya zuwa ga hanya madaidaici saboda yanda suka samu a kansu.
Na'am. Mm.
To saboda haka yake cewa min hadha, tanan ne kenan yattadihu anna al-athar al-bariz lishafa'a huwa maghfiratu dhunub, huwa maghfiratu dhunub ba'd al-usat wal mudhnibin, wala yanhasiru atharuha fi raf'i darajati al-mu'minin kama dhahaba ila dhalika ba'd al-firaq al-islamiyya kal mu'tazila.
Na'am. Mhm.
Yana cewa tanan ne yake bayyana mana kan cewa shi tasiri wanda yake bayyane na ainihin watan shi ceto shine ya zamanto kenan mutum ya samu gafara na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm. Mhm.
Watan kenan sashen masu zunubi, sashen masu sabo ya zamanto kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu zunubansu.
Na'am.
Sannan kuma saɓanin wasu wanda suke ganin cewa tasirin shafa'a ba wani abu ba ne illa kawai ɗaga darajar muminai ne.
Allahu akbar.
Kamar yadda wasu firak suka tai akai, kamar Mu'tazila. Su sun tai akan cewa kawai tasirin shafa'a ba wani abu ba ne illa kawai ɗaga darajar muminai.
Na'am. Mm.
Bayan maganan ba misali gafarta zunubi ba ne.
Na'am. Mm.
Alhali sarihin hadisin annabi yana nuna cewa shafa'a shi a cikin al'umma shi ga ma'abuta kaba'ir daga cikin al'ummar shi.
Na'am.
Kenan ba ana maganan daga daraja ba ne, ana maganan gafarta zunubai ne.
Na'am.
Insha Allah wannan kenan a taƙaice da lokaci ya mana din insha Allah.
To, masha Allah. Eh, sosai da sosai Lokaci ya abin nan ɗinmu.
Mu isa da wannan. Allah ta'ala amfana da mu cikin abin da muka ji insha Allah.
Sosai. To Madalla, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi malam.
Iyyakum.
Masha Allah. Masu kallon mu, da fatan mun amfana da abin da malam ya yi mana, ya karanta mana. Allah ma ya samu a cikin waɗanda za a ceta ranar tashin alƙiyama. Kuma mun zo kan gaɓar da za mu koma hutu na rabin lokaci. Idan mun dawo za mu buɗe layukan wayanmu domin kuma ku kira ku ba da naku gudunmawa a cikin shirin. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu da muka tafi. Yanzu kafin kiran waya, dama mun ce in mun dawo za mu buɗe layukan waya. To yanzu a buɗe wayoyinmu suke, za ku iya yin kira kuma ku ba da naku gudunmawa a cikin shi wannan shirin. Za mu shiga saƙonnin da kuka turo mana. To kafin saƙonnin akwai wani da ya shigo. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Sani Ma'azu, barka da ƙoƙari.
Barka da ƙoƙari. Kan ne daga Najeriya.
Awo, to Malam Ibrahim Muktar ne. To muryar taku ta yi kama da Sani Ma'azu. To ina gajiya, ya al'amura?
Ai dai kai ma da kani ne. Ai malam shi ne, kuma ina mai mika gaisuwa na. Ina kuma murna da ina mishi na da taya shi murna da wannan ta Maulidin Imam Ali da malam.
Na'am, alhamdulillah.
Lallai kan.
To masha Allah.
Malam Abdulsalam, barka da ƙoƙari. Allah ya saka da alheri. Mutanen Alwilaya gaba ɗaya muna mika saƙon jinjinan mu da godiya a gare
Na'am, insha Allah muna amsawa wallahi.
saboda irin wannan dama da ake ba mu, alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
To ilahi amin.
Ba komai malam zaka ga ya tsaya yayi bayani ɗaya bayan ɗaya.
Haka.
Gaskiya tsakani da Allah ma ana fahimtar wannan bayanin da kake Kuma ana karuwa, to alhamdulillah.
To masha Allah.
Kuma ni dai dama na kira in yi godiya ne da kuma jinjina da abubuwan da
Na'am. Na'am. Na'am, Malam Ibrahim Mukhtar. To wayan Malam Ibrahim Mukhtar ta yanke, muna fatan yi masa fatan alkhairi a gare shi. Na'am, insha Allah. To Allah ya saka da alkhairi. Na'am, to muna tare da wani bawan Allah shi ma kallon. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, barka barka da dare.
Malam, barka da ƙoƙari, na gajiya.
Ya lamura, ya ƙoƙarin ku?
Alhamdulillah, ya naku ƙoƙarin kuma, ya aka ji da mu kuma?
Alhamdulillah, alhamdulillah ma sai na a gaida min da malam Harun Abdulsalam.
To masha Allah, to masha Allah, ina jin ku.
Muna fara godiya ga bisa wannan ƙoƙari da ake na yin bayani akan abin da shafi lamarin annabawa insha Allah.
Na'am. Na'am. To malam yana amsa sosai. To ba ku faɗa mana sunan ba.
Allah ya saka
Gaskiya kuna da Adam Adam daga nan gwaran gwaran kenan.
To Malam Adam Adam, to masha Allah, muna godiya, a gaishe da mutanen Gwarmai Zaria.
Allah ya saka da alkhairi.
To madalla, muna godiya.
Ahsantum.
Sosai muna jin daɗi, mun gode. Na'am. To salamu alaikum. To akwai bayan Allah ya shigo amma na'am, salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum.
Kamar kullum ka biyo haka.
Na'am. Na'am, ana jin mu kuwa? To wayarsa ta yanke daga dukkan alamu. Na'am, to yanzu dai muna tare da wani bawan Allah shi ma. Assalamu alaikum.
Kuma salam wa rahmatullah.
Malam Muhammad.
Hafiz Malam Mustapha.
Malam Muhammad Al-Amin, barka da ƙoƙari daga fadar masoya manzon Allah.
Ka gama lafiya.
To masha Allah, sannun ku.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sannu da shigowa.
Muna muku fatan alheri.
Yawwa, muna amsawa.
Allah ta'ala ya daga darajar ku.
Ilahi amin.
Kuma ka isar mana da gaisuwa wajen Malam Harun. Fadar masoya manzo Allah tana mishi fatan alheri.
To masha Allah, muna amsawa. Malam yana ji kuma yana amsawa.
Allah ya saka
Gaskiya wannan bahasi ya sa mu farin ciki ba iyaka.
Na'am.
Saboda shi wannan al'amari na ceto muna kallon shi babban al'amari ne.
Na'am.
Saboda yadda zunubai suka lulluɓe mu. Wani lokaci waɗannan bayanai
Na'am.
sun yi haske. A ƙasar makallau ina son yi amfani da wannan dama in yi tambaya ne.
Na'am, bismillah.
Da Allah a mana ƙarin bayani.
Bismillah.
A ran ma na kuskure sai ka mun gyara. Akwai wata aya a Qur'ani wanda take ce, bismillahir rahmanir rahim, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Na'am. Na'am.
Wato shi ina so Allah ya kara mana bayani ga yadda Allah ta'ala ya ce zai ba wa manzon Allah har sai ya ci ya gamsu. Shin wannan ceto din da Allah
Na'am.
Shin ceton ya takaita a filin kiyama ne kawai, ko kuma ceton manzon Allah sauran bayan Allah ana iya samun ceton tun daga wajen fitar rai, a samu ceton a barzak, a samu ceton a filin kiyama, har zuwa mizani? Muna so, ban san ko tambaya ta fito ba karama.
Na'am, Sosai.
Ta fita fes, Malam Muhammad. Ta fita fes.
Sosai. Masha Allah.
Na'am. To malam ya tafi, to kuma muna tare da wata namba mata daban. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malam Salu Gana.
To Malam Salu.
Da farko ina ga da kai mu gabatarwa da malam.
To Malam Salu Gana.
Ina jin daɗin bakin malam sosai.
To masha Allah.
Allah ya kara buɗe ƙirjin malam.
Ilahi amin.
Allah ya sa mu karatu albarka. Muna gaida ma'aikatan Alwilaya TV Hausa baki ɗaya.
To ilahi amin. Muna godiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Salu Gana.
Allah ya saka alkhairi.
Muna jin daɗi sosai. To muna tare da wani bawan Allah shi ma. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ya sunan malamin da muke tare?
Abdulkadir Muhammad ne daga Katsina.
To Malam Muhammad, Malam Abdulkadir. Bismillah, muna jin ku.
Na dama ina son isar da saƙon gaisuwa na ga Haruna Abdulsalam.
Na'am. To masha Allah, malami na ji.
Masha Allah.
Nawa a rage sautin TV sai a ji mu ta waya. A rage sautin TV sai ku ji mu ta waya.
A gaida mani Shek da mai gabatarwa, ina gaishe su.
Masha Allah.
To masha Allah, muna amsa.
Ya gaida ku, Muna godiya. Insha Allah.
Muna amsawa.
Don haka kuma muna fatan muna musu jinjina akan ayyukan da suke yi. Muna ma Shek jinjina.
Na'am. To dai bai ji abin nan ba. Da an rage sautin TV din da zai fi, idan an kira sai a rage sautin TV saboda kar maganganun su dinga rabuwa. Ba ka fahimci abin da kake so ka faɗa ba, mu ma ba mu fahimci abin da kake so ka saurara mu ba. To Allah ta'ala ya dace da mu. To saƙonmu na farko ya fito daga Musa Potiskum, ya ce assalamu alaikum Malam Mustapha Musa Kareti Potiskum. A gaida Sheikh Haruna, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Muna muku fatan alkhairi ga baki ɗayan ku. To masha Allah. To assalamu alaikum, da wa muke tare akan layi? Assalamu alaikum. To daga dukkan alamu ta yanke. Na'am. To sai saƙonmu na gaba. Na'am. Assalamu alaikum, da wa muke tare akan layi? Na'am.
Hello.
Na'am. Alo, muna jin ka. Da wa muke tare? Malam Kabiru, ana haka ne? To dai ba magana, ba ma jin abin da yake faɗa kuma ta yanke nan basa. To da fatan zai sake dawo. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yauwa, ya sunan malamin da muke tare?
Hello.
Na'am.
Abdulkadir ne da ya dawo.
To Malam Abdulkadir.
Daga Katsina.
To masha Allah, masha Allah. Bismillah.
Abdulkadir Muhammad.
Na'am.
Katsina.
Na'am, bismillah.
Na ce ina gaida Shek. Hello.
Na'am, muna jin ka.
Na ce ina isan man da gaisuwa ta ga Shek Harun.
To masha Allah.
Masha Allah. Muna ji, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Da kuma ma'aikatan Alwilaya baki ɗaya.
To, masha Allah.
Gaisuwa ta musamman.
To masha Allah. Masha Allah.
A kuma a gaida mana sauran malamai waɗanda suke gabatar da al'amura baki ɗaya, su Judi da Malam Ibrahim Abdullah.
Insha Allah za su ji. Muna godiya sosai, muna amsawa kuma.
Yawa, Haka muna fatan Allah ta'ala ya kara muku haske da ɗaukaka, kuma ya bar mu tare da Sheikh Zakzaky ya fi Allah.
Ilahi amin. Ilahi amin, ilahi amin. Malam Abdulkadir daga Katsina, muna godiya sosai.
Muna fata a tashi lafiya.
To masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya saka muku da alkhairi kuma. Na'am, to da wa muke tare akan layi? Assalamu alaikum.
Kuna tare Malam Abba Potiskum.
To Malam Abba Potiskum, bismillah, muna jin ku.
Lafiya.
Lafiya kalau Malam Abba, ya al'amura?
Alhamdulillah, ya mutu.
To alhamdulillah, ana shan maulududduka.
To Allah kwato jagoran albarkacin wannan watan.
Ilahi amin, ilahi amin.
Yawa, ni tambayar da nake malam, wai malam, Sahabban manzon Allah wai ma'asumai ne ko ba ma'asumai?
Na'am.
Wanda yake mun tambaye yake so malam ba na amsa da Allah.
To.
Amma afuwa da Allah ya kuma shi yake so.
To.
Dukan su ma'asumai ne ko ba ma'asumai ba? To shi ne yake so Allah mana taimaka.
To da yake
Allah ba da ikon amsa, Allah ba da ikon amsa.
Ilahi amin. Da yake maudu'in da muke tattaunawa daban, ba maudu'in sahabbai muke tattaunawa ba. Muna tattauna abin da ya shafi wato ceto a ranar tashin alkiyama, inda malami mana bayanin cewar annabawa da bayin Allah da mala'iku da waliyai za su yi ceto. To shine abin da ake tattauna, amma dai ga malam a zaune, in yana da ƙarin bayani zai. Na'am, insha Allah. Assalamu alaikum. Na'am, ya sunan malamin da muke tare? Na'am.
Bawa daga Ghana.
To Bawa daga Ghana, bismillah malam Bawa, muna jin ka.
Kuna kira ne dai mu yi godiya.
Na'am.
Wallahi yau na ji daɗi shirin da aka yi ne, alhamdulillah, kawai godiya dai na kira ne mu yi godiya.
Na'am.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To masha Allah.
Kara da wilaya.
Ilahi amin.
Wilaya ta farko. Mun gane abin da ake ciki sosai.
Na'am.
Wallahi wallahi.
Na'am.
Kullum dai ni kira na kawai godiya Yadda aka muna bayani shi'a alwilaya ya zo ya nuna muna.
Na'am. Na'am.
Alhamdulillah.
Kamar maganganun nasu suna ɗaɗɗaukewa haka.
Kewa.
To daga dukkan alamu dai wayar ta yanke. To salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To ya sunan malama? Na'am. Ana jin mu kuwa? To akwai ɗan matsala na network. Ba ta jin mu, ta tafi. To Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To na'am. To salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Malam Mustafa, barka da warhaka.
Malam Kabiru ana haka, barka da warhaka, ya al'amura?
A wannan ai na shigo tun da sau biyu dai na su mai ba na haɗin kai.
Eh sosai, ba mu ji ku ba sosai.
To insha Allah, kamar kullum jarumi na guri na Sheikh Harun Abdulsalam.
Na'am.
A kai na bisa wuya, Allah ta'ala ka tabbatar da daga masu wannan gwagwarmaya.
Ilahi amin. Na'am.
A matakin farko Malam Mustafa.
Na'am, Malam Kabiru.
Lallai karatu aka gudanar yau. To wasu da wannan wata da wannan lokaci.
Na'am.
Allah ta'ala kai ne Allah, muna a wasu da suna tsakaka.
Na'am.
Muna a wasu da alfata alaihi salam, ya Allah ta'ala ya kara mu jagoran mu lafiya.
Amin ya Allah.
To ceto dai wanda ya iman da ceto ni yana da gini shi ne za a ceta.
Na'am.
Wanda ya imani ceto ba, banda ya gini za su ce shi gobe kiyama.
Na'am.
Wannan shi ne ni shawarar ba mutane shi ne mu zama so masu yawan salatu annabi, kamar da hadisi ke cewa a zayyinu majalisukum bi salati alayya wa inna salatukum alayya nuru lakum yawm al-qiyamah. To mu kasance mai yawan salatu annabi a duk inda muke zaune. Wannan shi ne zai haskaka mana gobe kiyama a gaban zatin Allah.
Na'am.
Za mu samu fita. Wannan shi ne. Wahabiya salafiya, ina fatan kuna jin me ake magana a kai. Wanda idan babu ceto gobe kiyama, to ceton ba zai zo kan shi ba, bi iznillah. Amma wanda idan akwai ceto, to zai samu.
To Malam Kabiru ana haka wayarsa ya fice. To da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To akwai sako a hannuna daga Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa Fatas kuma yace: "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, hasken jagoranci, mai gabatarwa Malam Mustapha, a isar mana da gaisuwar mu ga Hujjatul Islam Sheikh Haruna Abdulsalam. Allah ta'ala ya saka muku da mafificin alkhairi." Sako daga Tahir Ahmad Sakafa Potiskum. To za mu so akaram kalla tambayar da Muhammad Al-Amin da kafadar masa ya manzan Allah ya akan ayar "Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda", da ya ce an ba manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ceto. Wai shin ceton da manzan Allah zai yi duniya ne da kiyama, ko kuma dai yana son da ya ƙarin haske akan ita wannan aya din?
Na'am. Gwargwadon bayanan da muka yi, idan ya ɗan bibiya, to kamar za mu iya ganin janibin abin da ya shahi ceto, janibin abin da ya shahi ruwayoyi. Misali, wannan ruwaya da muka karanta cikin ruwaya da ta gabata, mun ishara cewa akwai hadisai, misali hadisin da ya zo a cikin, akwai hadisin da muka isha wanda ya zo a cikin Man La Yahdurul Faqih. Hakanan shi ma akwai hadisin da ya zo a cikin Alhisal, wanda muka ce ya zo a cikin Sahih Buhari da kuma Musnad Ahmad. A misalin Annabi yana cewa sallallahu alaihi wa alihi: "Innama shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati." Hakanan kuma magana da ke cewa "Wa utitu shafa'a faddakhartuha li ummati." A ganin wurin faddakhartuha ɗin nan yana nuna mana kenan wani abu ne wanda yake ranar alkiyama ne zai wakana. Ga ya ce ya yi tanadinta ma al'ummar shi. Kenan wannan ceton ne Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi tanadi ma al'ummar shi. Ya ce fahiya liman la yushrik billah. To amma bahasin abin nan, sha'anin wannan ayar da yake cewa wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, hakan akwai abin nan tafsiri daban-daban wanda malaman tafsiri suka game da wannan aya din cikin Suratul Duha. Amma akwai bayanai wanda suka zo misali daga Ahlul Bait alaihi salam kan cewa lallai aya tana magana ne kan shafa'a. Kuma wannan aya ce mafi kwaɗayin aya daga cikin ayoyi na Alkur'ani mai girma.
Allahu akbar.
Kuma hadisi, ban sani da muna samun dama da na ɗan karanta shi. Akwai hadisi da ya zo daga Imam Ali alaihi salam wanda yake cewa game da ainihin watan wannan aya, yana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam, shi Imam Ali alaihi salam ya cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ashfa'u li ummati hatta yunadini rabbi aradita ya Muhammad."
Na'am. Allahu akbar.
Yana cewa zan yi ceto a cikin al'ummata har sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kira ni, ce ya ka yarda ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Fa aqulu na'am ya rab raditu. Sannan ya ce eh na'am, na yarda. Wannan yana ishara ne zuwa ga wannan aya din. Thumma aqbala Aliyun faqal, sannan Imam Ali kamar yana magana da mutanen Iraq ne, sai huskance su ce: "Innakum taquluna ya ma'ashara ahli Iraq." Ce ya ku ma'ashar jama'an mutanen Iraq, kuna cewa inna arja ayatin fi kitabillah ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ko mutanen Iraq kuna cewa ga aya ce mafi kwaɗayin ayoyi cikin Alkur'ani mai girma, wanda ya nuna kenan inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a.
Allahu akbar.
Qultu inna naqulu dhalik. Shi rawin yake cewa eh, da ya gaya mana haka ya ce sai muka ce eh, yana mu muna faɗin haka nan. Faqala, sai yake cewa fa kulluna ahlul bait naqul, mu kuma ahlul bait kuma ga abin da muke cewa inna arja ayatin fi kitabillah wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ce wannan ita ce mafi kwaɗayin aya daga cikin ayoyin Alkur'ani masu girma.
Wurin abin da ya shahi rahama Allah subhanahu wa ta'ala, sai ce wa hiya shafa'a.
Na'am.
Ita ce kuma shafa'a. Kaga kenan zahiran waɗannan hadisan da wannan bayanan suna nuna lallai batun shafa'a batun ran tashin alkiyama ne.
Na'am.
Sannan kuma lallai wannan wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, ma'anan shi na nun ceto ne.
Fatarda. Na'am.
Hakanan kuma wannan ayar da muka ishara kanta ɗin nan, asa an yab'athaka maqaman mahmuda, shi ma ya nuna duk makami ne na ceto, kamar da malaman tafsiri suka ta akai.
Rabbuka. Na'am.
Na'am, akwai ma'anan ceto wanda nan gaba za mu yi bahasi akan shi, na abin da ya shahi mutum ya kira wani, kamar da muke faɗa cikin tawassuli muna cewa ya wajihan inda Allah ishfa lana inda Allah.
Na'am. Na'am. Ishfa lana inda Allah.
Wato nan shafa'a da ma'anan addu'a. Kiran wani da niyyan cewa misali ya maka addu'a.
Na'am.
Yana zuwa da ma'anan shafa'a yana zuwa da wannan ma'ana ɗin.
Na'am.
Ya zamanto kenan ka sa wani wasita tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala, saboda yana da wijaha, yana da huska a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am. To To Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Nan gaba za mu bahasan shi insha Allah.
Akramakallahu, ana nuna mun lokaci ya riga ya yi sosai, kuma a nan za mu karkare shi wannan shiri din.
Insha Allah. Insha Allah.
Muna godiya.
Allah ta'ala ya amfana da mu cikin abin da muka ji insha Allah.
Na'am, ilahi amin. Allah ya mai da ku gida lafiya, ya saka da alkhairi.
Tare da ku insha Allah.
Masha Allah.
Iyyakum.
To masu kallon mu, a nan shirin gaba ɗaya ya riga ya zo ƙarshe kenan, kuma muna ba da haƙuri waɗanda suka yi tambaya ba a kan muhallinta ba, sannan kuma da waɗanda suka yi kira, waɗanda ma'ana suka kira ba a ɗaga ba, da ma wanda suka turo saƙonnin da ba mu amsa ba, muna ba da haƙuri. Shirin ya riga ya zo ƙarshe kenan. A madadin Sheikh Harun Abdulsalam, ni Mustapha Sa'id Ibrahim da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.